Zabiti na uku, biyayya wa iyaye da haƙƙinsu baya faɗi saboda su ba musulmi ba ne ko su ba mutanen arziki ba. Duk abin da iyayenka suke yi na saɓo tsakaninsu da Ubangiji ne. Wannan saɓon ko da kafirci ne ko da fasikanci ne, wa zai musu hisabi a kai? Allah, ba kai ba ne. Don haka karkace hisabinsu shine kai ka saɓa musu, ba ruwanka da wancan. Wannan yana da muhimmanci a fahimce shi da kyau. Na ga rubuce-rubuce da maganganu na waɗansu a social media akan iyayensu abin da suke yi na tafkata asa. A ce uban mutum fasiki ne, mutumin banza ne, duk wani aiki na ta'asa yana yi, mutane duk sun sani a unguwa, ya ɓata musu suna. Ya ka iya da shi, haka aka jarrabe ka. Amma haƙƙinsa na sunansa uba za ka iya canza shi? Ba za ka iya canza ba. Ai ƙarshen mutum shine ya zama kafiri ne shi. Wancan yana iya tuba, Allah ya yafe masa. Yana iya mutuwa kuma a ce bai mutu kafiri ba, ko da yana laifin. Amma idan kafiri ne in ya mutu ko gafara ba za ka roƙa masa ba. Amma ko shi Allah ya ce yana da sauran haƙƙi a kanka. Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan sun nemi ka yi shirka kar ka yi, amma duk da haka kuma akan al'amarin duniya ka ci gaba da kyakkyawan mu'amala da su. Shi yasa malamai suka ce abin nan al-Imamu Sa'idi yake cewa a nan Allah ya ce ko da sun sa ka shirka, sai Allah ya ce fala tutihuma, kar ka bi su akan shirkar, amma Allah bai ce ka yi baran-baran da su ba. Ku ji wannan abun mai muhimmanci. Suna shirka su, sannan kai ma sun ce sai ka yi, sai Allah bai ce ka musu tawaye ba, sai ce fala tutihuma, kar ka yi shirkar, amma ka ci gaba da wa sahibuhuma, ka ci gaba da zama da su a haka fi duniya ma'rufa, akan al'amuran duniya ba na addini ba, ka ci gaba da kyautata musu. In kana ciyar da su, ka ci gaba da ci da su. In kana ɗaukar nauyin su, ka ci gaba da ɗaukar nauyin su. In kana musu alheri, kana jinyar su, ka ci gaba da yi. Duk kafircinsa, ko kai ma ya ce ka zama kafiri, kar ka daina. Shine fi duniya. Amma kai kuma kar ka yi kafircin, shikenan. Ina fata ana fahimta. Duk abin da ya sa ka na mummuna kar ka bi. A cikin harka na fatawa muna jin abubuwa da yawa, wasu masu ban mamaki, wani ma sai ka ɗauka kamar ba da gaske ba ne. Mace da za ta kira ka ta tambaye ka cewa ya za ta yi da ubanta yana neman ta. Mace ta kira ka ta tambaye ka ta ce maka mijinta yana neman ɗiyarsa ko yana luwaɗi da ɗansa. Irin wannan in aka jarrabi mutum ya tashi ya ga ubansa irin haka yake, kaga wannan ai ya gamu da jarabawa. Sai dai ya zama kawai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, amma haka zai hakura da shi. Don haka ba za ka yi mummunan rubutu a kansa ka tsine masa a social media saboda yana wannan laifin ba. Wannan laifin tsakaninsa da Ubangiji ne. Wa sahibuhuma fi dunya, wannan laifin bai kai kafirci ba. To ko babanka kafirci yake yi, yana bin bokaye, yana shirka, yana tsafe-tsafe, yana wacece, duka waɗannan wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. To ko da kai ma ya ce sai ka yi, to ballantana tsiyarsa yake kai bai shigar da kai ciki ba, ba za ka zo ka zagi ubanka ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka babanka ya zubar da mutuncinsa, ka bar sa'o'insa su zage shi, kai ba sa'ansa ba ne. Jama'a an gane wannan? Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Abu na biyar shine haƙƙin iyaye da suke da shi a kanka baya sa su kai matsayin da wai sun fi ƙarfin kai musu nasiha. Idan babanka yana cikin irin waɗannan mutane da muke faɗa, to aiki ya same ka, kai ne babban mai wa'azi a gidanku. Wannan shine babban abin da za mu ɗauka daga Annabi Ibrahimu alaihi salam. Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, amma kai a matsayinka na jakada musulmi, a'a, to ka je ka nuna wa babanka da gaske kai fa wa'azi ya shiga jikinka. Kullum ka zo ka zauna, baba ina kwana, ko ya ki amsa ka ce baba abun kazan nan fa baba wallahi haramun ne kuma ana shiga wuta baba. Baba na ji wani wa'azi ma bari in tura maka. Tashi ka ban wuri baba, Allah ya baka haƙuri, gobe ma ka dawo ka sake. Baba abu kaza ba kyau. Baba ba zai mun daɗi a ce a ranar kiyama in ga ana kama kaza a kai ka wuta ba.
Sai na tsine maka baba, ba za ka tsine mini baba, Allah ya baka haƙuri baba, baba ka daina, baba ba kyau, baba ka daina. Wannan duk yana da kyau ka hana shi, amma ka yi magana wa qul ma qawlan karima, magana mai kyau. Amma wa'azi dole ne, kuma hana munkari dole ne, kuma ba wani mutum a duniya da ya kai wanda wai shi ya fi ƙarfin a gaya masa ba daidai ba, saboda wannan haƙƙin Allah ne. Amma a cikin me? A cikin girmamawa. Duk wanda babarsa, akwai mutane da yawa da za su rubuto tambaya, babarsa tana zuwa wurin bokaye, babarsa tana kaza, ka je ka gaya mata, ka je ka hana ta. Shine amfanin kai ka shiga sunna. Ka je ka gaya mata kuma ka yi mata nasiha. Idan akwai mutumin da ya cancanta a duniya ka yi ƙoƙarin ciro shi kar ya shiga wuta, akwai babanka da babanka, akwai kaman babanka da babanka, za ka je ka ciro su daga wuta. Ka yi iya ƙoƙarin ka duk abin da za ka yi.